A ranar Laraba ne wasu 'yan bindiga suka yi wa sojoji kwanton ɓauna a ƙaramar hukumar Bungudu ta jihar Zamfara, inda suka kashe wasu sojoji guda uku. Mazauna yankin sun ce 'yan bindigar sun yi wa motar sojoji kwanton ɓauna ne a lokacin da suke kan hanyarsu ta daƙile hare-haren 'yan ta'adda suka kai a ƙauyen Fanda Haƙi da 'Yar Katsina da kuma Karakai. Ga Al'amin Ibrahim ɗauke da ƙarshen rahoton.
Wani mazaunin unguwar, Hussaini Ali ne ya sanar da sojojin cewa 'yan bindiga na ƙoƙarin kai hari ga al'ummar, inda suka yanke shawarar matsawa wurin domin daƙile harin, sai motocin sojoji suka ci karo da 'yan ta'addan ɗauke da makamai. Sai dai mazauna yankin sun ce sojojin sun fafatawa da 'yan bindigar tare da yin nasarar kashe 'yan bindiga da dama, inda tsananin harbin da sojoji suke yi ya tilastawa maharan ja da baya. Malam Ali ya ƙara da cewa ranar Alhamis ranar kasuwa ce a yankin Bingi, amma 'yan kasuwa da masu saye sun yanke shawarar takaita zirga-zirgar su a yankin saboda fargabar abin da ka iya faruwa. Ƙarshen rahoton kenan, Alamin Ibrahim Dusara, labaran SVTV.